Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, kowace baiwa da gurbinta. Kuma yau zan baku wani labari ne akan wani raƙumi da ɗansa. Shi wani raƙumi da ɗansa sun kasance suna kwance a ƙarƙashin bishiya. Sai ɗan ya dubi uban, sai ya tambaye shi ya ce,
Baba, wai me yasa muke da wannan tojen ne a bayanmu?
Ɗana kenan, ai shi wannan tozon da ka gani amfaninsa, tunda ka ga rayuwarmu a cikin sahara muke yin ta, wannan tozon gare mu ya kasance tamkar matara ne na ruwa. Kasancewar sahara waje ne wanda babu wadatar ruwa, saboda haka a duk lokacin da muka samu wata ƙorama ko muka samu wani tafki na ruwa, to mukan sha da yawa ne da wanda zai mana amfani da kuma wanda za mu tara domin gaba. Saboda haka amfanin wannan tozon matara ne na ruwa.
Baba, amma Allah da hikima yake, yanzu shi ya mana wannan baiwar?
Ƙwarai kuwa ɗana, shi ya mana wannan baiwa, kuma wannan ɗaya ma fa kenan daga cikin baiwar da ya mana.
Wannan yaron raƙumi ya gyaɗa kai, ya koma ya kwanta, yana tunani yana nazari. Jim kaɗan sai ya sake ɗago kansa, ya kalli mahaifinsa cikin zalaƙar tambaya irin ta yara, ya sake cewa mahaifin nasa.
To amma baba, me yasa kuma muke da dogayen kafafuwa, sannan matakan ma zagaye suke, ga kuma yatsu biyu manya?
Ɗana kenan. To ɗana, kana ji ko? Abin da ya sa ƙafafuwanmu suke dogaye shine kasancewar mu halittun sahara ne, muna buƙatar tsayi da tudu domin tafiya yadda ya dace a cikin sahara. Kuma musamman ma da yake mu halittu ne masu ɗaukar nauyi, tsayin mu yana da amfani sosai ta yadda yashi ba zai haɗiye mu cikin sauƙi ba. Tambayar ka ta biyu, abin da kuma ya sa matakan mu suke a zagaye da kuma yatsu guda biyu shine hakan yana taimakawa ƙafafuwanmu wajen dogaruwa da tsayuwa a saman yashi, wanda inda saɓanin haka ne to nutsewa za mu yi ta yi a cikin yashi, kasancewar muna da nauyi kuma muna ɗiban kayan nauyi. Saboda haka hallau ma wannan wata baiwa ce da Allah ya yi mana, kasancewar mu halittun sahara ne, saboda haka sai aka yi mana ƙira da fasali na irin rayuwa a cikin wannan sahara.
La, baba, abin ya burge ni wallahi. Ashe haka abin yake.
Wani ɗan raƙumi ya sake kwanciya yana nazari, yana murmushi cikin mamaki da kuma al'ajabi. Jim kaɗan sai ya sake firgige daga kansa, ya dubi mahaifinsa, sai ya sake masa tambaya yana cewa,
Yawa baba, to kuma me yasa muke da dogayen gashin ido? Dan ni nawa ma wani lokacin damuna yake ya tarfe min ido na. Shi me amfaninsa to baba? Ai shi wannan ba wata baiwa bace ko?
Baiwa kai ɗan yaro na, baiwa kai. Ai amfanin wannan dogayen gashin na idon namu shine kasancewar mu halittun sahara ne, a duk lokacin da iska ta kwaso ƙura da yashi, to wannan gashin yana kare mana idanunmu daga samun matsala ko wata cutuwa. To yaro na, kaga hikimar da take tattare da kasancewar mu da wannan dogayen gashi na idanunmu.
Baba, abin ya burge ni wallahi. Ka Allah da hikima yake wallahi.
Shakka babu yaro na.
Daga nan sai yaro ya fara waiwaye, ya juya nan ya juya can, sai ya kalli babansa, sai ya tambaya cikin mamaki da kuma rudewa yake cewa,
Baba, baba, to me muke yi kuma a cikin gidan zoo?
Allah sarki. To ku ji fa, shi wani ɗan raƙumi a cikin gidan zu ya wayi kansa tare da mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. Hakan ya sa bai san amfani da kuma ma'anar baiwar da Allah ya yi masa ba, har sai ya duba ya tambayi mahaifinsa tukunna, mahaifin yana masa bayani dalla-dalla. To idan ka ɗauki darasin da ke cikin wannan labari, za ka fahimci cewa baiwarka tana da ma'ana da amfani ne a gurbinta. Kenan idan akwai abubuwa mafi a'ala guda biyu, to za su kasance: na farko, ka gano baiwarka; na biyu kuma, ka gano hurumin baiwarka, ko kuma in ce gurbinta. Kada ka ji tsoro ko ka yi gandar barin waje idan wajen da kake ba gurbin baiwarka ba ne, domin kuwa za ka yi rayuwar ƙoshi da kuma kwanan yunwa. Ka tuna cewa ba a talla magogin baki ga waɗanda ba sa da haƙora. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan, mai suna kowace baiwa da gurbinta. Na gode.